لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. وبعد، السلام عليكم يا جماعة المسلمين. الحمد لله، dukan yabo da godiya su tabbata ga Allah subhanahu wataala, mamallakin mu, mahaliccin mu. Kuma tsira da aminci su tabbata ga shugaban manzanni, annabin mu, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bayan haka, insha Allah, kafin Chief Imam ya zo, ana so in faɗakar, in tunatar da kaina da 'yan uwa musulmi abin da ya sawwaka cikin Alƙur'ani mai girma. Wato akwai sura ta 23 a cikin Alƙur'ani mai girma, take Suratul Mu'minun. Suratul Mu'minun, wato sura ta muminai. Muminai sura su ce baki ɗaya, kowace sura Allah ya sa mata suna. Wannan ita ce sura ta muminai, kuma ta fara da ambatonsu da siffofinsu da ayyukansu. Aka ce mumini ana nihin mai imani, muminai ana nihin masu imani, musulmi kenan. Musulmi mumini. Kun san akwai bambanci tsakanin abin nan musulmi da mumini. Duk wanda aka kira shi mumini to musulmi ne. Aka ce kai wani mumini ne, to musulmi ne. Amma an ce ba duka musulmi kuma yake mumini ba, ba duka musulmi yake mumini ba. Wato kamar cikin manzanni ne alaihimussalam, annabawa. Dukan manzo wanda aka aiko manzo to annabi ne kuma. Dukan manzo ko ne manzo da aka aiko to annabi ne, ba annabi ne. Amma kuma ba kowane annabi yake manzo ba. Ba kowane annabi yake manzo ba. Manzo sai wanda aka aika ga jama'arsa aka ce je musu wa'azi. Ya zama manzo, annabi ne kuma manzo ne, daraja biyu kenan. Amma wanda Allah ya zaɓe shi ya ce wannan annabi ne, amma ba a ce je wa jama'a wa'azi ba, ya tsaya kawai annabi ne kuma Allah ya ambaci sunansa a cikin Alkur'ani, to shi kuma yana nan matsayin annabi. To haka ma bambancin musulmi da mumini yake. Ba ka zama mumini sai kana da wasu siffofi da Allah subhanahu wata'ala ya ambata. Amma dai an san menene imani yadda manzo sallallahu alaihi wasallam ya yi bayanin sa. Imani shine kai imani da Allah. Imani da Allah, cewa akwai Allah, shine mahalicci, shine abin bautawa, kuma komai ka gani Allah ya halitta shi. Rana da wata, ruwa, wane ne, komai dai. Dare da rana, iska, wane ne, duk Allah subhanahu wataala shi ya halitta su, ya halitta mala'iku, ya halitta mutane, ya halitta kowa da kowa. Kuma shi kaɗai ne, la ilaha illallah, ba abin da ya cancanta a bauta masa da gaskiya sai shi. Mutum ya imani da Allah, ya yi imani da littattafansa, littattafan Allah, Alƙur'ani, At-Taura, Az-Zabura, Injila. Duka mutum ya imani da su, kada ka sauƙi kowane. Duka wanda Allah ya saukar yadda suke, ya imani da su. Amma doka, shari'a ta Alkur'ani ake bi ta manzo sallallahu alaihi wasallam, saboda duk ta share wa'ancan. Mutum ya imani da Allah, ya yi imani da littattafansa, ya yi imani da mala'ikun Allah, duka mala'ikun Allah wanda aka gaya mana sunansu da wanda ba a faɗa ba, duka mutum ya imani da mala'iku. Sannan manzanni, mutum ya imani da manzanni na Allah duka, la nufarriqu bayna ahadin min rusul, ba wani bambanci. Duka duk annabin da Allah subhanahu wata'ala ya ambata a cikin Alkur'ani, to sai a yi imani da shi, a yadda cewa annabi ne ko kuma manzo ne Allah ya aiko shi. Ba kamar wasu al'ummomi ba ko wasu masu wasu aƙidunsu ko addininsu wanda ba su yadda da wasu annabawa ba, kamar Yahudawa da Nasara, su kawai sun zaɓi annabi ɗaya ɗaya sun ce shi ne nasu, kuma sun wuce gona da iri. Ka gani, kamar Yahudawa sun zaɓi na Musa ko Uzairu, kuma suka wuce gona da iri suka ce da Allah. Subhanallah. Nasara suka ɗauki Annabi Isa suka ce dan Allah ne, wasu ma suka ce Allah ne. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Subhanallah. To amma mu duka mu mun yi imani da su. Kullun amana billahi wa mala'ikati wa rusuli. Ka gani, kullun mun yi imani da su. Da mala'ikunsa da manzanninsa, la nufarriqu baina ahad. Ba mu bambanta mu ce wannan ba namu ne. Saboda kada musulmi ya kyama wani ba annabi ko wani manzo ko kusa, wannan zai fitar da mutum daga musulunci, Allah kiyaye. To sannan kuma ai imani da ranar lahira, mutum ya imani cewa za mu mutu dukan, za akwai kiyama, akwai lahira inda za a tsayi, za a yi hisabi. To a auna ayyukan mutane. Kada mutum ya ce a wannan rayuwa ta duniya ce kawai, a ci a sha, ba za a tayar da mutane ba. Akwai masu wannan aƙida mummuna, Allah kiyaye. Don ka imani da lahira sai ka yi aiki dan gobe lahira kenan. Sannan rukuni na ƙarshe cikin imani shine imani da ƙadara, khairihi wa sharri, da alkhairi ko akasin wannan. Wannan shine imani. Abin da ya same ka, kada ka ɗora ma wani, kai canfi, kai shi umarci cewa wani ya sa maka. Kai ƙoƙari kai ta addu'o'i, ka nemi kariya ta Allah, Allah ya tsare ka. Shine imani da ƙadara, abin da Allah ya ƙadaro ma mutum bawansa ya yarda da shi. Kai da ɗora ma wani cewa wani ya masa, wani ya masa kaza. Duk da azan akwai matsafa, masihirta da sauransu. Amma ba wanda yake da ikon ya wani abu illa bi iznillah, sai da ikon Allah. Ko? Wannan shine a taƙaice abubuwan imani. Sai Allah subhanahu wataala ya ce bismillahir rahmanir rahim. Qad aflahal mu'minun, haqiqa lalle mu'minai sun samu babban rabo. Allah ya fara cewa duk wanda yake mumini to sun samu rabo. Sai Allah ya siffanta su, ya jeranta siffofinsu tun daga aya ta 2 har zuwa aya ta 9. Yace allazina hum fi salatihim khashi'un. Allazina hum fi salatihim khashi'un. Wayanda suke a cikin sallar su masu tawalu'u ne, tawadu, masu kankan da kai idan aka zo sallah. Ba wasa suke a wurin sallar su ba, ba riya suke a wurin sallar su ba, ba gauga suke su buga su buga su wuce ba. Eh? Suna kankan da kai, suna sanin cewa sun zo bauta wa Allah ne. Suna bautawa Allah ne, kuma an ce suna kyautata bautawa Allah shine ka bauta Allah kamar kana ganin sa. Domin idan kai ba ka ganin sa to shi yana ganin ka. Ihsani kenan ko? An ta'budullaha ka annaka tarahu fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka.
Saboda haka idan aka zo sallah suna natsuwa, ba su wani juye-juye sosai-sosai, ba su kawo duk tunanin al'amuransu na duniya. Wallazina hum anil lagawi mu'ridun, wallazina hum anil lagawi mu'ridun. Kuma wanda suke su daga barin yasasshen magana masu kau da kai ne. Idan suka ji ana magana wadda bata dace ba, baronsu sai su wuce abinsu, ba su tsayawa su saurara magana ta shashanci, ta batsa, ta shirme, ta wasa, ba ruwansu, ba su saurarenta, ba su saurarenta a zahiri, kuma ba su saurarenta ko kallonta a handset ɗinsu. Ba za su shiga cikin wani comedy ba, wani shirme a TikTok, wani shirme a ko'ina dai su tsaya suna kallo. Duk wata abin nan yasasshiyar magana, duk wani wasa ba su tsayawa. Ba za su je wurin wasanni ba, kuma ba za su kalle su ba. Kar ka ce ai ba ka zuwa kallon wasa, ƙwallo ko dambe ko kokawa ko wane ne, amma kuma cikin handset ɗinka ko laptop ɗinka ko kwamfuta ɗinka ko tablet ɗinka kana buɗewa kana ta kallo. Haka ka tsaya sauraron yasasshen magana. To mumini baya haka, sai dai je shiga wurin da ake tafsiri, wurin da ake karatun Alkur'ani, wurin da ake nasihohi, wurin da malamai suke wa'azi, sai ya shiga nan. Wallazina hum lizzakati fa'ilun, wallazina hum lizzakati fa'ilun. Wa'anda kuma suke suna aikatawa, suna bayar da zakka. Wanda Allah ya hore ma dukiya ta kuɗi ko ta dabbobi da makamantansu dai, duk abin da ya cancanci a fitar masa da zakka, kuma dukiyar nan ta kai nisabi, suna fitarwa, ba su hanawa. Wannan babban magana ce, domin akwai mutanen da Allah ya ba su dukiya mai ɗimbin yawa, to ba su kyauta, ba su zakka. Ko musulmi ne. To kaga ashe idan mutum yana da dukiyar zakka kuma har ta shekara, za a ga zakka nan ga nan rubuta ko miliyan goma sha nawa ne? Eh? Sha nawa ne? 16. To kaga wani ba ma miliyan 16 ba ta shekara. Wani yana da miliyan 100 ko da haka, ko biliyoyi. Amma ba za ka ga ko maƙotansa ya taimaka ba, ya ba su zakka ba. Eh? Dan an rage talauci. Musulmi ne, amma idan bai zakka ba ba, bai zama mumini ba. Saboda Allah ya faɗi siffan mumini. A wani wuri ma Allah ya ce musu mushrikai ne wanda ba su fitar da zakka. Wailun lil mushrikin allazina la yutuna zakata ko wa hum bil akhirati eh to zakan mulakara. To zakka abu ne na mumine, sai mai imani yake fitar da zakka. Wani sai ya ta tara, ya ta tara ne ya bar baya, kuma bayan su zo su yi abin da suka ga dama, su ta fitina, su ta suma, ko kuma wani ya zo ma ya hana ma magadan ya canye. Duk ba ana ganin wannan ba. Kai baka aikata alkhairi ba, ba kai sadaqatul jariya ba, irin gina masallatai, irin gina islamiyoyi, irin gina asibitoci, gina rijiyoyi, famfuna, burtsatse, ka je ka taimaki mutane, ka ɗauki nauyin marayu wannan da suka yi yawa ko ina ga su nan suna bara, kai baka fitar ba, sai ka bar wasu kana cewa za ka wa wasu tanadi. Ba a ce kada ka wa 'ya'yanka tanadi ba, amma kai ba za ka yi wa kanka tanadi na lahira ba? Ba za ka yi wa kanka tanadi ba na lahira? Eh? Ka wa kanka tanadi. Domin sai ka ba da ansar wannan dukiyar. Ba ka ba da zakka ba, ba kai kaza ba, kai kaza ba, kai ka tara. Ko ka bar musu, Allah bai ga dama ya bar musu ba, za su samu ba. Dan kai kila ma ba gadon ta kai ba. Allah ne ya baka, kuma Allah zai iya ba su in ya so. Ko baka bar musu ba, Allah zai ba su. Kuma ko ka bar musu, Allah ya ga dama kuma sai hana su. Ai za ka ga an bar wasu gado, an rarraba musu.
Wasu nasu ya bunƙasa, wasu kuma nasu ya ƙasa, wasu sun rasa. Allah ya sauke. Saboda haka zakka wajibi ce ga wanda yake da hali ya fitar ya ba talakawa. Siffa ta gaba shine wallazina hum li furujihim hafizun. Wallazina hum li furujihim hafizun, wa'anda suke kuma game da farjojinsu, azzakarinsu, wato suna kiyayewa, maza da mata. Ma'ana ba su zina, ba su luwaɗi, ba su maɗigo. Wa'annan mumine ne, sun kama kansu. Allah ya ce sai dai illa ala azwajihim aw ma malakat aymanuhum fa innahum ghayr malumin. Sai dai face kawai akan iyalansu ko abinda hannunsu na dama suka mallaka. Wato idan lokacin bauta ne, yanzu ai ba bauta, ba wani da zaka ce wai ba wani ya maka bauta, balle ka ce kana da boya. Ko har lokacin da aka yi bayin sai aka ga cewa wai mata ne ake ta bautarwa. Ba bauta yanzu, ba wani wanda zai samu wasu 'yan mata ya ce bayansa ne ya zo yana abin nan da su, babu shi a sauƙi. Amma in dai iyalanka ne, to ka tsaya gare su. Allah ce fa innahum, wa'annan ghairu malumin, ba abubuwan zargi ne ba, za a zarge su ba in ka tsaya ga iyalanka. Allah ce fa man ibtaga wara zalika fa ulaika humul adun. Saboda haka duk wanda ya nemi ya wuce wa'annan da aka lissafa, wa'annan su ne masu ƙetare haddi, masu ƙetare haddi. Idan aka duba yau wannan tsarewa ta farji da aka ce a yi yau, sai dai a ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Babu irin alfasha da ba a yi na zinace-zinace, na luwaɗi, na maɗigo, ba irin wanda ba a yi. To duk wanda yake wa'innan shi ba cikin muminai, kwata-kwata ba cikin muminai. Wannan abu ta watsu, ta yi yawa, ta zama ruwan dare gama duniya a wurare daban-daban, a cikin gidaje ne, a ma'aikatu ne, a kasuwanni ne, a makarantu, ga su nan dai. Akwai masu sauraron talabijin ɗin nan ko rediyo na Barkatai ko? Ana jin wani abu baƙin ciki da ya faru a nan Abuja, a Katamfe. Haka abun baƙin ciki ne. Allah ya tsare, Allah ya kiyaye. Kana malami, an baka ɗalibai ka koyar, ka zo kana ɓata su. Yara maza, yara maza, wajen tara kana koyar da su, kai wannan. Kaga ya ci mutuncin musulunci, ya zubar da mutuncinsa, amma ba da mutunci. Eh, ba da mutunci. Domin luwaɗi, duk mutumin kirki bai wannan, duk mai imani bai wannan. To yara je kai ta wannan da su. Na sauƙi. To da ire-iren su da ake yi a cikin gidaje na matan aure da masu fitowa su je hotel-hotel. Gashi nan dai mutane sun san ana barna wadda take aukuwa kuma a cikin musulmi. Kazanta kala-kala. Wayanda ma Allah ya lissafa a cikin suratul Nisa ɗin cewa hurmat alaikum ummahatukum wa banatukum da sauransu, wayannan mata. Aure ne fa Allah ya hana a aure su. Amma yau idan ka bincika sai ka ga cewa duk zina ma ake da su. Subhanallah. Shi yasa duk wasu bala'u'uka, fitintunu suke ta aukuwa a cikin. Allah ya tsare kiyaye mu. Allah ce wallazina hum li amanatihim wa ahdihim ra'un. Siffa ta bakwai ta muminai shine waɗanda suke game da amanoninsu da alƙawuransu da suka ɗauka, to masu kiyaye su ne, masu tsare su. Kaga wannan shi ma wani fage ne mai faɗi da aka tozartar a halin yanzu. Amana Da alƙawura da aka yi ko ina, ta zamantakewa ce, ta kuɗi ce, ta dukiya ce, ta iyali ce, ta menene. Yau duk sai ka ɗebi amana ka rasa ga mutane. A yi alkawari a kwanci, a ƙi cikawa, a yi ta ƙarya. Idan ka ɗauko tun daga sama, tun daga sama har ƙasa, shugabanni har ƙasa, sai ka samu ana ƙarya, ana gaya mutane labarin da ba shi ba. Shi ne rayuwa yanzu. Kowa ƙoƙari yake ya yi ƙarya, ƙarya don ya biya buƙatarsa ko don ya yaudari jama'a. Kana shugabancin mutane, kana mulkin su, ka ɗauko alƙawari, ka yi rantsuwa za ka kare jininsu da dukiyoyinsu da mutuncinsu, za ka inganta rayuwarsu, za ka samar musu karatu, magunguna, tituna, wutar lantarki da sauransu da duk, amma ko guda ya faskara. To duk wanda yake yana karya waɗannan amanoni da alƙawla ba me ba cikin mumini, ba mumini ba ne. Saboda Allah ce ga sufan muminai wanda amanarsu da alƙawuransu suna cika. Dan kaga kana alƙawari ba ka cikawa, ka yi alƙawari, ka zo ka yi ta kamfen, in kuka zaɓe ni zan yi kaza, zan yi kaza, zan samo muku kaza, kara itace, zan samo muku wane ne. Ana zaɓen ka, na farko abin da za ka yi, za ka canza SIM card ɗinka. SIM card ɗinka za ka canza don ka talaka su sami kiranka. Shi ne na farko abin da wasu ke. Wato ba ka ma son kai magana da su. Kaga duk alƙawarin da ka ɗauka, cikin 100 da wuya ka samu ka cika 20. Ko ba haka ake ba? Da ana cika su, ai da yanzu ba haka ƙasa take ba. To kada mutane su ɗauka su wai suna dabara, wai siyasa ai yaudara ce. Yaudara? Allah ba son yaudara. Sam ba a yaudara. Ba a yaudara. Ka tsaya ka zama mai gaskiya. In ka yaudari mutane, to za ka gane kuranka. Saboda haka ko shugaba kake ko ba shugaba kake ba, ka tabbatar da kai ba mayaudari ba ne ba. Kai ba mai karya alkawari ba ne ba. In an yi alkawari, kai ƙoƙari ka cika shi, domin sai Allah ya tambaye ka shi. Wa aufu bil ahdi innal ahda kana mas'ula. Allah ya ce ku cika alƙawalla, domin lalle alƙawari abun tambaya ne, sai Allah ya tambaye duk wani alƙawari da muke. Kaga nan mutane da dama mun shiga a ciki, sai dai Allah ya kiyaye. Wallazina hum ala salatihim salawatihim, wallazina hum ala salawatihim yuhafizun. Mumine kuma su ne waɗanda suke akan sallolinsu suna tsarewa, suna tsare sallolinsu. Hafizun, menene tsarewa? Shine wato ba su kuskura suna rasa sallolinsu a cikin jami'i. Mutum ya tsare sallah shine misali asuba ba ka yadda ta kubuce maka a cikin jami'i. Haka zuhur ba ka yadda ta kubuce maka ka rasa ta a cikin jami'i. Ko sallar juma'a ba ka yadda ka yi hasararta. Haka sallar asar, mumini ba yadda ya yi hasararta saboda wani aiki nashi, saboda wata hidima tashi, in dai ba da wata lalura ba. Magariba ba za ka yadda ka rasa ta a cikin jam'i ba. Haka isha'i, duka dai sauran salloli ya zamanto ka kiyaye ana yin su da kai a cikin jam'i, kuma ka tsaye da su da ka'idojinsu. Amma da gangan wani aiki naka, wata kasuwanci naka, wani sha'ani naka ya hana ka kula da tsare salloli a cikin lokutansu, to duk wanda yake haka ba mumini ba ne ba. Mumini idan ya rasa sallar jam'i, wato ya san ya yi hasara mai ɗimbin yawa, ya yi hasara.
Domin bambancin da take da ka je kai sallah kai kaɗai. Salatul jama'a, sallah a cikin jam'i ta jama'a ta fi alkhairi ga sallar mutum ɗaya shi kaɗai har sau nawa? Har sau 25 ko da daraja 27. Har sau 25 ko 27. Duk yadda ka zo kai sallah kai kaɗai, ba za ka samu lada ko biyu ba, ko daraja biyu ba za ka samu ba. Amma ka zo cikin jama'a a yi sallan nan, to kana da 25 ko 27. Allah ya sa mu dace. Saboda haka kiyaye salloli a cikin jam'i wato yana da muhimmanci ƙwarai, amma sai ga wa? Sai ga mumini. Wani sallar bai damu da ita ba. Taron shi, meeting ɗin shi, wasu harakokin sai ya gama kakaf, hankalinsa ya natsu da abubuwansa na duniya, sannan daga baya zai zo ya ce bari ya je ya yi sallah. Amma da gangan dai in ba wani sharaɗi ba, wata lalura wadda ba ka da mafita makawa. Misali, ka zo airport, jirgi ne ana checking ko ga lokacin abin nan boarding ya zo, lokacin sallah ya gabato, to kaga sai ka dibi maslaha da ruhusa, sauƙi na musulunci, kai ƙoƙari kai sallan nan kafin ka je ka shiga jirgin. Domin idan kuka je kuka fara checking har a gama, har a fara boarding, baka da time, kuma ba uzuri ba ne gare ka ka ƙi yin sallah kafin nan. Kai ƙoƙari ka yi ta, tunda akan jawo sallah, kai taƙadiminta ko kuma in ta akhiri ne ka yi. Amma kada hankalinka ya zama to a kwance, ga lalura kuma ga sallah, ka manta da sallah. Allah kiyaye, Allah tsare. Ire-iren waɗannan lalurori, ko kana kan wani layi, wani abu muhimmi, to idan ka ɗaga kila za ka rasa shi har abada. Kaga wannan lalura ce. Amma dai ba lalura ba komai haka, kana da ikon ka, ana abu, sai ku zauna ku ta shagalin ku har lokacin sallah ya wuce. Wannan shine ma malamai suka ce wannan sai mutum ya zo ya ta istighfar. Saboda haka a kiyaye sallah a cikin lokutan su, kuma a tsaida salloli a cikin lokutan su. Wajibi ne gare mu mu yi karatu a wurin malamai, mu koyi salloli, mu iya su, saboda muhimmancin sallah, cewa ita ce abu ta farko wadda za a tambaya a ranar lahira, za a bincika. Ka tsaye da sallah, ka yi ta yadda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi, ya ce sallu kama ra'aytumuni usalli, ku yi sallah kamar yadda kuka ga ina yi. Ku yi sallah kamar yadda kuka ga ina sallah, cikin natsuwa, cikin tawaddu, cikin khushu'i, cikin daidaituwa. Ba kawai mutum ya ɗauki sallah kamar abun wasa ba, kamar abun al'ada ba, ya zo ya bubbuga ya tashi ya tafi, ba natsuwa, ba karatu mai kirki. Allah subhanahu wata'ala ya ce ula'ika humul warisun, wanda duk suka tara waɗannan siffofin, to su ne magada, su ne magada. Mene za su gado? Allah subhanahu wata'ala ya ce allazina yarsuna alfirdausa hum fiha khalidun. Allazina yarsuna alfirdausa hum fiha khalidun, wato waɗanda suke gadon aljannar firdaus kuma su a cikinta wato masu dawama ne. Allah ya sanya mu cikin su. Duk wanda ya cika waɗannan ƙa'idoji, Allah ya ce to lalle su waɗannan muminai su ne za su gaji aljannar firdausa. Kuma ita aljannar firdausa ita ce mahi a'ala, mahi girma. Muna roƙon Allah tabaraka wa ta'ala ya ba mu ikon kiyaye sallolinmu, kuma ya karɓi sallolinmu, kuma ya sa mu cikin jannatul firdaus. Abinda muka faɗa daidai, Allah ya ba mu ladarsa, wanda muka yi kuskure, Allah ya gafarta mana. Allah ya cikin kakanninmu, iyayen maza da mata.
Allah ya ba mu zama lafiya a ƙasar nan, ba mu zama lafiya, sa albarka a rayuwarmu da 'ya'yanmu da matanmu. Allah ya karɓi ibadojinmu, ya ba mu cikawa da kalmar la ilaha illallah.